Gaskiya an taimake mu, tunda yawanci wanda suke kaman kamfanin nawa za ka ga ma wasu likitoci ne ma. Za ka ga wasu medicine suka karanta, wani ga su nan dai da yawa gaskiya, kuma duka yara ne masu ƙananan shekaru ire-ire na. To saboda yanayin yadda ƙasar take babu aikin yi, don haka dai duka suka zo muna irin harkar aikin leburancin. To kuma ba ma samun gaskiya a taimake mu irin haka. Don nai mamakin abin da aka yi mana gaskiya. Ban taɓa tunanin za a yi mana wannan abun ba. Sunana Muktar Tijjani Ɗiso. An haife ni ne a nan Kano, a Gwale Local Government. Na yi karatu a Alhassan Usman College, na gama na tafi Warure, nan Gwale, GGC Warure. Na gama kuma.
Daga nan aka tsaya?
Na je Polytechnic. Na yi Art and Design, da yake na nemi ɓangaren science ne gaskiya ban samu ba, sai kuma na yi applying ɗin ɓangaren Art and Design. Bayan na je na yi diploma a nan, sai kuma Allah ya sa na samu inda kuma nake buƙata. Na je Health Technology, na karanta medical laboratory. Daga nan dai gaskiya na tsaya ban ci gaba da karatu ba.
To kai a ce ɓangare biyu kenan kake, ga ka ɓangaren zane-zane kuma ga ka ɓangaren lafiya.
Gaskiya ne.
To amma a yanzu da wane ɓangare ka fi rinjaya?
Eh to gaskiya yanzu na fi rinjaya ɓangaren zane-zane na da nake, ɓangaren zan zana aiki kuma ina gudanar da aikin. Zan zana kuma zan yi. Akwai program ɗin da muka je a nan Government House, na ga wani aiki na water fountain.
To kafin mu zo nan, Za mu mai kallo zai so ya ji shi wannan zane-zane ta ya ka fara shi?
Okay.
Daga baya ne da ka shiga makaranta ka sami sha'awa na yi ko ko dama ka taso ka iya zane-zane?
Gaskiya dama ina da ɗan sha'awa ɓangaren zane-zanen. Tun da biro haka zan ɗauka abu in zana da fensir in fitar, har ya zamana cewa kuma da muka nema a makaranta Allah bai yi a lokacin zan fara abin da nake da buri ɗin ba, sai kuma na koma ɓangaren zane-zane ɗin a makaranta. Shi ne.
Ka buɗe wani shago ne wanda kake gudanar da wannan sana'a ko kuwa sai dai ta samu ake yi misali?
Gaskiya ban buɗe shago ba, sai dai ta samu, tun da yawanci abu dai ta waya ake abubuwan, mutum zai kira ka ne a waya baka abu ya ce ga abin da yake buƙatan kai masa, kai masa ne, shi ne.
Kamar zanen shi ma ya kasu kashi-kashi. Kamar me kake zanawa ko kuma me ka fi ƙarfi wajen zanawa misali?
To abin da gaskiya na fi ɓangare kamar landscaping haka, ɓangaren decoration na gida ko wajen flower pot haka, inda mutum ko ya yi gini yana ɗan buƙatan a zana masa yadda wajen zai kasance ya ɗan zama ya zama yana zai yi kyau ko fitar da kaloli na fenti dai da sauransu, irin wannan abubuwan gaskiya na fi kauri.
Haka.
Ɓangare.
To da tafiyar ta tafi, waɗanne abubuwa ka yi waɗanda a iya cewa mai kallo da ka faɗa zai ce eh tabbas na san wane shi ne yake aikata wannan abubuwa?
Eh to akwai gaskiya ayyuka da na yi da yawa, duk da dai wasu ayyukan ba direct ni da mutane ne nake karɓa ba, sai dai wasu mutanen su karɓo aikin su bani na yi. Na yi aiki wanda ba zan ma san adadinsu ba, suna da yawa gaskiya. Ayyukan da na yi wanda yake ni da masu aikin ne bai wuce guda bakwai ba ko zuwa guda shida. Akwai dai dama dai da na samu a Government House. Akwai program ɗin da muka je na ga Eh, na Kano.
Government House na ina?
Kano State. Akwai program ɗin da muka je yi a ciki, sai na ga irin water fountain, dancing water fountain ɗin nan da yake yi da music sakan aka saka, za ga ruwan yana rawa dai da wani abu. To sai na ga kaya ne masu tsada. Amma bar wajen kamar yana so ya lallace. Sai a lokacin sai na ce ina da interest akan wannan aikin, don na koyi wannan aikin na iya. Na ce in da zan samu dama a bani zan yi aikin nan. To dama ana neman wanda zai yi aikin, aka ce babu a nan. Dole sai a je daga Lagos an ɗauko wani wanda zai yi aikin. To ba su samu ba ma an fara shawaran cire shi. To sai na zo na ce zan yi wannan aikin. Aka je wajen mai girma gwamna ake gaya masa akwai wani yaro ma ya zo ya ce zai iya wannan aikin. Sai aka ce wurin ma ya yi kaman ya tsuke, cire shi za su yi.
Sai na ce to na ga wani aiki a nan roundabout na waje, tunda lokacin an rushe ana aikin. Sai aka ce wannan aikin na yi ƙanƙanta da a bani wannan aikin. Amma a cikin Government House akwai irin ayyukan da yawa. In duba in ga irin aikin da zan iya yi a ciki.
Za ka iya.
Allah da sai na samu wani aiki, na ce ga wani aiki zan yi. Aka ce to ba damuwa, zan iya fara aikin. Amma kasancewar shi aiki dai na gwamnati za ka ga
Akwai proposal da wasu biye-biye.
yauwa akwai proposal da wasu abubuwa da za a yi. Kuma daman mun yi rijista na kamfani. Akwai lokacin da gwamnatin baya ta Janar Muhammadu Buhari ta zo ta ce duk masu irin ƙananun masana'antu haka akwai CAC da ake free da wasu abubuwa. To a lokacin mun je mun yi ma rijistan kamfani. To muka ɗauko takardunmu dai, duk wasu hanyoyi da ake bi a samu aiki, gaskiya alhamdulillah mun je mun cika, an ba mu aiki. To ɗan abin da challenges ɗin dai da muka samu na rashin kuɗi ne. Inda za ka ga yawanci mutanen da muke mu'amala da su, saboda ba wani abu ne da kai ba, ko mota ko riga ko waya, za a ce to wannan yaron aka ba shi aiki ma ina za a je a nemo shi? Kuma irin aiki ne wanda yake cin kuɗi, ba ƙananun kuɗaɗe ba ne. Tunda majority aikin ba a sayar da kayayyakin aikin a nan Kano. Dole sai ka yi tafiya ko Lagos ko Abuja, a nan ake sayar da kayayyakin. To HE yake yaɗa mu da Chief of Staff Shehu Wada Sagagi, ya ba da gudunmawa sosai a kai, ce duk wani abu na financial da za a yi mana a taimake mu akan wannan aikin, ya ce a yi mana. Suka ba da kuɗi, muka zo muka je muka siyo kayan aiki, muka yi aiki. To bayan mun yi wannan aikin sai ya ga ya ma fi aikin da aka fara yi na roundabout ɗin nan na waje. Sai ya ce to abin da za a yi, mu je mu gyara aikin. Mu canja nozzles, a canja inji. Sai muka fito muka gama kaman ba canja nozzles da injina za a yi ba. Yawanci aikin ma sai an rushe shi an ƙara yin wani. Ya ba mu damar mu je mu rushe, na yi design ɗin abun, na kai masa design na abun, ya duba ya gani, na mishi bayani tun da wani apple aka saka a sama. To sai na duba na ga a abubuwan da muke da su a Kano, menene yake wannan history wanda in aka saka shi akan aiki na tarihi wanda kowa aka yi mishi bayani zai gamsu da wannan abun.
Na tarihi.
Sai muka ɗauka pyramid. Inda pyramid ita ce ta kafa kaman Najeriya ma za a ce. Dalan gyaɗa, sai muka ɗora ta a wurin. Muka ɗauki coat of arms, tambari na Najeriya aka saka shi, da tambari na masarauta na Arewa muka sa, muka saka tambari na Kano a ciki. Kuma alhamdulillah mun yi aikin lafiya, mun gama lafiya.
To bayan an yi aikin, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuɗaɗen contract ɗin naku ko project ɗin naku sun fito da sauransu?
Ya, alhamdulillah kuɗaɗe sun fito komai.
To amma daga lokacin, tunda ku kuka yi, kuma watakil akwai alamu ko logo ko kuma wani yanayi da za a gane cewa ku kuka yi. Daga nan abubuwan sun bunƙasa, likafa ta ci gaba, ka samu wasu ayyuka dalilin wannan ko ya ake?
Eh, gaskiya ta dalilin wannan aikin mun samu ayyuka. Na samu ayyuka aƙalla daga lokacin da muka yi aikin zuwa yanzu ya kai guda shida. Tunda ka san irin aiki ne ba ko ina ake yin sa ba. Aiki ne na in ma mutum a gida zai yi sai gidan shi ya kai babban gida haka, tunda aikin waterfall ko fountain dole irin manyan gidaje ne gaskiya ake yin su, amma alhamdulillah.
To amma yanayin yanda wasu za su ganka da ƙaramin shekaru, ba a yi abun nan da ake cewa kura da shan bugu ba, watakil ku da aikin kuma wasu kuma da kwashewa misali.
A'a, ba a yi wannan abun ba gaskiya. An bani gudunmawa da ya kamata. Ba a yi wannan abun ba gaskiya.
To ina maganar satar fasaha, watakil kai kai aikin amma daga baya wasu kuma su zagaye su nuna cewar su suka yi aikin, ka nemi ka fuskanci matsala irin wannan?
Eh, akwai mutanen da na dinga ganin su, don akwai wata jarida ma da ta taɓa bugawa, wani yaro ɗan Katsina ya ce shi ya yi aiki irin wannan. Gaskiya na ɗan samu wannan challenges ɗin. An samu wannan abu.
To amma kai baka bibiya ba ko kuma ka fito ka nuna wa duniya cewar wannan aiki kai kai misali?
A na bibiya, don daga ƙarshe su kansu jaridan da suka neme shi ma yaron ya kashe wayarsa ma ya daina ɗaga waya gabaki ɗaya. Mun bibiya saboda yawanci irin wannan za ka ga za a zo kan ma wani ya je ya karɓi kuɗin wasu ya ce zai aiki ko kuma shi ya aikin wuri kaza, a zo a daina samun shi, a ce ai wanda ya aikin wuri kaza ya zo ya karɓar mana kuɗi bai mana ba. Dai irin wannan matsalolin ma ya saka muka bibiyi wannan abu.
Ka ce bayan wannan kun yi wasu abubuwan, kamar da me da me Aikin da kai a gaba.
Eh, a cikin Government House akwai waterfall da muka yi, akwai water fountain da muka yi, akwai kuma yanzu haka landscaping ma da muke kan yin aikin shi ma ba mu gama ba ma, muna kan aikin shi ma wannan.
To dama kai ɗan jam'iyyar NNPP ne ko kuwa daga baya saboda wancan tagomashi da aka samu kai ma ka faɗa ka bi ayari?
A gaskiya ba ɗan jam'iyyan ba ne ba, saboda wancan abun ne da ya faru kuma daga baya muka biyo ayari ba.
Wato arama kura aniyar ta kenan.
Gaskiya ne.
Haka.
Saboda gaskiya an taimake mu, tunda yawanci wanda suke kaman kamfanin nawa za ka ga ma wasu likitoci ne ma. Za ka ga wasu medicine suka karanta, wani ga su nan dai da yawa gaskiya, kuma duka yara ne masu ƙananun shekaru ire-ire na. To saboda yanayin yadda ƙasar take babu aikin yi, don haka dai duka suka zo muna irin harkar aikin leburancin. To kuma ba ma samun gaskiya a taimake mu irin haka. Don nai mamakin abin da aka yi mana gaskiya. Ban taɓa tunanin za a yi mana wannan abun ba.
To shi wannan abu na zane-zane misali, wane ƙalubale ka fuskanta ko kuke fuskanta yayin gudanar da wannan abubuwa?
Eh to gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta bai wuce wanda na yi maka bayani a baya ba. Da yawan mutane ba sa ba mu aiki. Kasancewa ba mu da riga ko waya dai ko wani abu makamancin haka wanda za a gani. Tunda kuma aiki ne wanda yake jan kuɗi. Duk wanda zai baka aiki zai ce to in na ba wannan yaron kuɗi na ina zan samo shi, ko kuma a'a wani shi kunya ma zai je a ce wane ya kira zai masa aiki. Kuma ƙarshe manyan kamfanonin ma da zai kira ya ba su aiki mu suke kira mu musu aiki. Tunda in su za su caje shi a naira miliyan 10, mu in muka zo bai fi su ba mu naira miliyan 4 ko miliyan 3 da wani abu mu musu aiki ba. Mun yi aiki a gaban yadda na gaya maka ban zan san adadin su ba a wajen Kano da cikin Kano.
To amma tunda kun gano ita ce wannan matsalar, ba ku yi wani yunƙuri domin ganin cewar kun bunƙasa abin yadda za ku cire wa mutane kokwanto yayin da kuka je neman aiki ko kuma ake ganin cewar za ku iya yin aikin?
Gaskiya ban yi wannan abun ba. Ai ban ma san ta ina za mu fara ba irin wannan abun, so irin wannan mutanen.
To ina maganar nasarori, duk da ka faɗi waccan nasara ta wato gidan gwamnati da aka samu. Bayan nan waɗanne nasarori ka samu waɗanda za ka iya faɗa wa masu kallo misali?
Eh gaskiya alhamdulillah ta dalilin wannan aiki yanzu haka ma akwai wasu ayyuka wanda aka kira ni muna kan yin su ma. Bayan wannan aikin da muka yi na Government House, yanzu haka akwai ayyukan da nake yin su ma wanda aƙalla sun kai guda huɗu ma wanda yanzu ban gama ba a waje, kuma ta dalilin wannan aikin muka same shi.
Daga ƙarshe wani jan hankali za ka yi ga matasa irin ka, wataƙil waɗanda sun yi karatu amma suna tunanin cewar karatun da suka yi ɗin wataƙil suna jiran da shi za su ci abinci ko kuma dai ba za su yi wata sana'a wadda za su dogara da kansu ba, sun tsaya suna jiran tsammani?
Gaskiya shawarar da zan ba su, su farka daga baccin da suke yi, saboda bacci suke yi. Su tashi, maganar wannan karatu da suka yi su ajiye takardunsu zai musu amfani wataran. Amma yanzu su fito su nemi sana'a hannu ko kuma su shiga kasuwa su nemi abin da za su taimaka wa kansu, su taimaki wasu ma, su rage wa gwamnati nauyin da take kanta gaskiya. Shine shawarar da zan ba matasa 'yan uwana.
Wane saƙo kake da shi a ƙarshe? Saƙo ga wataƙil matasan ko kuma masu bibiyar irin aikinku. Ban sani ba ko kuna da social media wanda kuke ɗora abubuwan da kuke yi.
Eh to gaskiya dai yanzu dai muna ɗan ɗoɗɗora dai ayyukan namu dai akan waya irin wannan. Saƙo kuma wanda zan bayar ga mutane, da Allah a ci gaba da taimakon yara ƙanana matasa wanda suke da hope na su taimaki kansu su taimaki wasu ma.